أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أقتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ‘Yan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mabiya wannan shafi mai ɗimbin albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, muna farin cikin saduwa da ku a wannan lokaci mai albarka don isar da wani saƙo muhimmi ga al'ummar musulmi gaba ɗaya da suke cikin wannan ƙasa, musamman mabiya ɗariƙar Tijjaniya, a bisa wata magana da ake yaɗawa daga shekaran jiya da jiya zuwa yau a waɗansu garuruwa da waɗansu tarurruka da ake gudanarwa, musamman saboda gabatowa ta siyasa ta wannan shekara ta 2023. Ana yaɗa cewa Maulana Sheikhul Islam Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu, cewar ya zaɓa ya kuma goyi bayan wani ɗan takara daga cikin 'yan takarkari na, wato musamman na takara na shugaban ƙasa. An ruwaito cewa an samu wani ɗan takara ya kai ziyara ga Maulana, wanda aka ɗau hotuna kuma ake yaɗa cewa ai Maulana ya goyi bayan takararsa, waɗanda waɗansu daga cikin mutane mabiya ɗariƙar Tijjaniya suka zo suke yaɗawa. To da farko ina so na faɗa mana cewa Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa a cikin Alƙur'ani: ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ya ku wanda kuka ba da gaskiya, idan wani kangararre wanda ya kauce akan tafarki ya zo muku da wani labari akan waɗansu mutane, to ku nemi bayani, ku nemi tabbas akan gaskiyar wannan magana, gudun kada ku afkawa waɗansu mutane da suka barranta da wani aiki, ku wayi gari kuna kasancewa daga cikin masu nadama akan wannan mummunan aiki da kuka yi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi gargaɗi, ya yi jan kunne akan ida'atul mal wa qila wa qal. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce kar ku walakantar da dukiya kuma ku nisanci ƙila wa ƙala, yaɗa abin da baka da tabbas a kansa. Tabbas labari da ake yaɗawa akan cewa Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini ya goyi bayan wani ɗan takara a cikin 'yan takarkari, musamman na takarar shugaban ƙasa, wannan magana ba gaskiya ba ce. Sheikh radiyallahu ta'ala anhu ba shi da alaƙa da ita min qaribin aw ba'idin, ta kowane irin fuska. Sheikh radiyallahu ta'ala anhu ƙofarsa a buɗe take, dukkan al'umma sukan je su ziyarce ki, su nemi albarkarsa, su nemi addu'arsa a cikin ayyukansa, a cikin ayyukansu da kuma lamuransu. Kuma yana taimaka musu da addu'o'i. Dukkan wanda ya ziyarce shi ya yi masa fatan alkhairi a cikin sha'aninsa, ya kuma yi masa addu'ar kaucewa daga cikin kowane irin sharri. Amma Sheikh a tarihinsa bai taɓa goyon bayan wani ɗan takara ba a kowane irin mataki. Ina faɗan wannan magana ne bayan dogon bincike da kuma tambaya daga zawiya ta Maulana a Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini, kuma Maulana Sheikh ya tabbatar da cewa shi bai goyi bayan wani ɗan takara ba, kuma bai yi izini wani mutum ya tallata wani ɗan takara ba da sunansa. Bal shi Sheikh ma yana faɗa bai halatta ba, bai goyi baya ba a yi amfani da sunan ɗariƙa a yi kamfen ga wani ɗan takara. Shi abin da ya sani, ɗan Tijjaniya yana da ‘yanci a sunansa a kan kansa, ya je ya yi siyasa da sunansa. Amma ɗariƙa ta Tijjaniya hanya ce ta neman lahira, ba hanya ce ta neman wani abu na duniya ba. Ɗan ɗariƙa yana da ‘yancin shiga lamarin duniya, amma kuma ba shi da ‘yancin amfani da sunan ita ɗariƙa ya zamanto ya yi siyasa da ita.
Ina faɗa muku wannan, ina isar da wannan saƙo a gare ku kai tsaye daga Maulana a Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini, cewa Sheikh baya tare da duk wani mutum da zai fito yayi da'awar cewa lalle shi ya goyi bayan wani ɗan takara. Wannan ƙage ne aka yi masa. Tun da aka fara siyasa a Najeriya bai taɓa goyon bayan wani ɗan takara ba. Kamar yadda aka ga wani ɗan takara ya je ya ziyarce shi, to haka dukkan 'yan takara suna kaiwa ziyara a gare shi a matsayinsa na uba, a matsayinsa na jagora. Ai shi Sheikh ya girmi ya fito ya ce wai yana tare da wani ɗan takara na musamman. Ga duk wanda ya san shi, ya san tsarin manhajinsa, ya san kuma tsarin da'awarsa, ya san kuma abin da yake kai. Don haka muna jan hankali ga dukkan 'yan uwa, ga duk wanda ya ji wannan saƙo, wanda ya tuba ya kauce ga irin wannan ɓarna, to shi kenan ya riga ya tsira. Duk kuma wanda ya yi amfani da sunan Maulana Sheikh domin biyan wata buƙatarsa ta duniya, to wallahi ya sani ya yi hasara duniya da lahira, kuma ya yi hasarar duk abin da yake nema, don bai san irin abin da zai same shi na bala'i ba, saboda jingina wannan bawan Allah abin da bai yi da'awa a kansa ba. Allah Ubangiji ya ganar da mu, Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari, Allah ya ba mu zaman lafiya da lafiya a cikin ƙasar mu gabaki ɗaya, Allah ya inganta mana rayuwar mu. Ba tsawaitawa zan yi ba, da wannan nake takaitawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.